Jamhuriyar Nijar dai sai Abdurrahman Tchiani ƙarƙashin jagorancin mulkin soji. Shi ko Bazoum dai sai dai ya yi haƙuri domin 'yan Nijar sun bi Tchiani tarkashi. A daidai lokacin da 'yan arewa suke cikin wani hali na matsin lamba daga sabon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Sai kuma dai aka ji mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito dai yana sukan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari, wanda kuma kowa ya riga da ya san cewa tabbas mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba ƙaramin masoyin gani kashe ni ba ne na Buhari, wanda dai baya ƙaunar ya ji an furta wasu kalamai ba daidai ba kan tsohon shugaban ƙasar. Amma kuma sai gashi yanzu dai an ji yana fito yana suka da kuma wasu kalamai waɗanda ba su dace ba kan tsohon shugaban ƙasa. Yayin da dai wasu da dama suke ganin cewa tabbas dama dai halin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ne, sukan wanda ya ga ya shuɗe, kuma kazalika dama can bai cika girmama manya ba, shi yasa dai ya fito yana sukan tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari. Yayin da dai hawa suke magana kan cewa shi fa mawaƙi Rarara bai san bai sani ba, kuma kazalika baya so ya san cewa bai sani ba, har yake furuci akan cewa ya dace da a ce cewa an bashi minista, ko kuma idan ba bashi minista ba kamata a kira shi a zauna da shi a mulkin Tinubu, a tambaye shi da suwa da suwa yake buƙatar su zo ya kawo mutanensa a basa minista. Da kuma wasu kalamai da dama dai wanda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yayi, wanda dabannin al'umma dai wasu suka ji daɗin kalaman nasa, wasu suka ce gaskiya yayi, wasu kuma suke ganin suka yi tar da Allah wadai da furucinsa, har suke furucin akan cewa dama Rarara mutum ne wanda baya kishin 'yan arewa. A lokacin Buhari ba irin kiranye-kiranyen da al'umma ba su yi masa ba domin ya yi martani a matsayinsa na mawaƙi da bai wanda Allah ya masa akan halin da arewa ke ciki. Amma dai da ƙarshe kunnen uwar shegu ya ci gaba da yaban tsohon shugaban ƙasar. Yanzu kuma gwamnatin tsohon shugaban ƙasar ya shuɗe, ga na Bola Ahmed Tinubu ana cikin mawuyacin hali. Mawaƙin dai ya fito yana ƙara nuna akan cewa 'yan arewa suna godiya kuma suna jin daɗin mulkin Tinubu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama domin sako muku wannan cikakken bidiyon da aka tattauna da mawaƙi Dauda Rarara mai tsawon kusan mintuna 37. Ku ji irin furucin da yake yi akan game da 'yan siyasa. Amma masu sauraro, da ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Sannan masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tashar ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Lokacin idan ka tafi da shawara, kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministoci nan wasu za su yi musanni ba. Ka kuwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce ba san ba, ya ka ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a san ni ba. In je gurin minista bai ma gano ai ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that song jagaba shine jagaba jagaba, ya ce a to thank you, thank you, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, zan ganka. Ha to ani bai na wuce haka a nan gwamnati. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a ba wani, a ba wani, a ba wani, don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje. Saboda haka idan yanzu aka kulle ƙofa ba ni, to duk ɗan ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta.
Wannan yana nuna kenan kai yanzu kana jira a kirawo ka ko mukamin minista ko wani abu makamancin.
A'a, mukamai dai ani na wuce mukami wa ɗaya. Mutum nawa gani a nan?
Kana nufin ka ce duk taron jama'an nan sun kake kowa sai ya rabauta da roman demokaradiyya ta.
Duk wani wanda ya taimaki Buhari yadda kari, duk mai 200,000 jari yadda kari, duk mai miliyan 1 yadda kari, kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na ke na za a taimaki mutane, amma a ƙarshe su ɗin her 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 suka yi. Kuma na bakin yanzu na jira ko wani ɗan kanzagin na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ya ce zai mun martani, in tumu-tumu da shi, in tumu-tumu da mai gidan shi, in tumu-tumu da ƙololuwan ma ba abin da zai faru. Na san komai, na san iya ƙulle-ƙullen da aka yi, duk wani ƙulle-ƙulle da aka yi na Bola Tinubu ya faɗi na sani. Duk waɗanda suka ce kar a yi mu, kar a bi mu, kar a bi mu, kuma APC ne, wasu ma suna nan a cikin mukami, a cikin abin da ba zan haƙura ba hada wannan abu. In dai ni ba za a ban mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidimar nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati. Zai haƙuri ɗin wancan ba, kuma ina jira duk wani wanda zai iya martani ko kuma ɗan gigin nashin gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun wani, duk duniya zaki mahaukaci.
In ban da Tinubu ba wanda ke ba da gudunmawa. Sabiqu awwaluna ina bayan liman. Ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya mai ko ni zai samu. Liman na waigowa in zai waigo. In dai me aka ce in dai bai samu kashin ba ko ribado. In ba samu Ganduje ba to ne a gurin. Sai Aminu Bello Masari. Kuma yanzu Aminu Bello Masari ne aka ce Aminu Bello Masari shi ina. In na je gurin Aminu Bello Masari lokacin muna wancan lokacin ina kai ƙorafin Buhari sai ce in yi haƙuri. To yanzu na ce in ce in yi haƙuri shi mana Abuja zaune. To wani haƙuri sai malami haƙuri. To muna haƙuri amma ba haƙurin talaka da Buhari ba. Ka san haƙurin talaka da Buhari ƙarshe darma ya zuba musu. Bayan ya ce a yi haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri, sai masu ba shawara suka ce, ai ya kamata a ɗauki wani layi. Ga dalma idan an zuwa talakawa za su narke, amma za su me yake cewa za su murmure daga baya. Sai ce a je a zuba. Ka san mai dalma? Canjin kuɗi. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya suke ta. Buhari ya dama-dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa ba wani abu ba ne. Lokacin da muka mulki hannun PDP mun fito duk an faɗa an ce ƙasar nan yanzu aka ci take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari rubutu kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
Ciyaman, a baya kowa ya san irin gudunmuwar da ka bayar wajen kafar gwamnatin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Eh.
Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin ka yi da na sanin gudunmuwar da ka bayar a wancan tafiya?
Na yi.
To me yasa?
Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba.
To da
Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyar da ra'ayin talaka suke bi ba. Me aka da sauran 'yan midiya sun fito suka dinga tarin Buhari, amma ni daga karewa. Kuma da na san abin da ke ƙasa, ka san an ce kyakkyawan da to duk abin da kai mutum da shi kana ganin zai iya yi ko kuma mai yiwuwa ne, saboda ka baka da garanti ka ce wannan abin ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu inda bai na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta iyalina, ta yan uwana, da ta wa'innan ƙartin ga asasarin ga Baba Ali. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe ku, in kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudun ba da wasu. Abin da muke magana a nan, magana ce da kamar yadda ka faɗa yanzu, da na sani ban yi ba saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na san na kyautar san da na yi ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu, wadda kuma ta zo ta ma illa mai aka ta ƙasa illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsin ba mu faɗa. Sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru, me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa hannun gudunar haka muka fito muka faɗa. Ƙasar nan a dagula take, a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagula take, yanzu mu isa ba za mu faɗa ba. A fito a faɗa, Buhari ya ta balbala ƙasa ya tafi, ya kashe komai kafin tenisi ya kai minti 30 ko awanni. Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa mummuna ganin ƙarya yake yi, ya ce wannan ƙasar yanzu ba duk wanda zai gaji Buhari sai dai gaji mushe. To muna ganin shi a matsayin adawa ne. Amma sai da muka shiga gwamnatin sannan muka fahimci haka. Amma abin nan a cikin kowa yake. Yan Najeriya sun fito yanzu, ya kace kwanan arewa aka fito ana cewa ya kace Rarara ya fito da kwali. Rarara ya fito da kwali, an ɗauki mutane a arewa, an yi kaza ne shiru, na yi ko san me yasa ne shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da nake ta kuwa wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban ƙasa. Ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta ka gaya mai gaskiya ya fi komai sauƙi. Ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya ni bai kyauta ba. A fito kawai a faɗa zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Abinda mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta ko kuma gwamnatin Buhari ta kashe ta, sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu shi da ya zo a shirye yake. Shi shugaban ƙasa maganar subsidy ya fi kuma ta da muta ya kasa talaka hankali yanzu ya fi kowa motsi. Subsidy tun kai shugaban ƙasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo in ka je ka bincika budget tun da kai ɗan jaridu ne za ku iya bincike kafin Buhari ya tafi ba budget, ba kuɗin subsidy a cikin budget. Shi da ya zo cewa ya no more budget shi ne laifin shi.
Maimakon ya ce an cire budget kafin in zo, kaga ya faɗi gaskiya kenan. Ba shi ya cire ba, wanda ya tafi shi ya cire. Shi sai ya ce no more budget. To tunda shi riƙe duk bala'in akan shi. Mu ma dan ba a so mu faɗa din. Wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a ɗan faɗa ba. Ana ta lakalaka ana kuma ba zai yiwu ba. In ba ka gaya ma wanda ta shi gaskiya ba. Da aka san daga kwali, da na zo yanzu na daga na ce ai Tinubu ba zai yiwu ba, an daga kwali, an daga kwali, ai tunda an ɗauki mutane arewa. Ni na sani, na faɗi dalilai, na ce gwamnatin Buhari, gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari. An faɗi hujja ba. Hujja biyu zan bayar ana a iya ɗan da ka misali na daga hawan Tinubu yau wata 3 da yan ko ya kace wata 4 da yan kwanaki, mutum nawa kaji an ɗauka hanya Abuja? Baka san yadda ake yi ba, baka san me aka yi ba, baka san ya security ke ba, amma ba za a zo a gaya maka ga harkar security ba. Daga hawan shi zuwa yanzu, ka san ko sai da aka yi shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa, duk wanda zai hau sai dai a wani abu mutum Buhari. Idan na ɗauki wannan, ba wani abu da ya ɗaga mun hankali a duniya kamar iyaka ce hanya Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa, saboda kullum a cikin su muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wani abu muke. Saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa ya yi shekara 7, ya yi shekara 7, gwamna ya kace hanya Abuja ba ta biyuwa, to ko raƙumi ba zai gaya mana arewa ba. Raƙumi ko za gaya mana arewa?
Mutanen Najeriya.
In kana dan arewa za ka ji an ba ni lokaci. Daga hawan Tinubu yanzu wata 3 da ta wuce, ban san wannan watan da aka wuce ba, an karɓo mutum 560 a hannun 'yan bindiga. Ka san wannan maganar? 560 har da shida ma, kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba. Dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba. Ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba? Misali za a ce yau Rarara ya ɓanna, to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi. Wanda ya turo Rarara kawai ya zo yana ai ga mu za mu zo mu Rarara zai ga jikin zai gaya masa. Da yake Rarara ɗan laraban mahaukata ne, sai ya ɓanna kuma ya zauna. Saboda haka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan ɗaukar mutane a hanyar Abuja. Tunda ya hau mi kaji an yi. Saboda kuma mutum 500 ɗin nan akwai source na an yi wannan da gaske ne. To tunda na san an karɓo mutum 560, to ba zai yi in zo masa da rashin adalci ba. A ce an ɗauki mutum kaza ko kaza, ni in zo ɗauka kwali, ba zai yiwu ba. Saboda dole sai na yi uzuri akan wannan. Ko da ya bani mukami, ko ya bani minista, ko bai bani ba, ko kan ma ya neme ni. Amma dai a adalcin duniya ya kamata in hangi gaba to hangi baya. Shekara 7 muka yi hanyar nan, duk wanda zai hau a gidan shi sai dai ya alwala. In kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa, wallahi ba za su bashi ba. Sun dinga kuka kenan, sai dai in bayan da za su. Kuma Buhari ne ke mulki, dan arewa ne.
Masu sauraro, wannan dai su ne kaɗan daga cikin 'yan takaitattun irin yadda aka tattauna da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a nan jihar Kano, da kuma irin kalamai game da irin furucin da ya furta akan tsohon gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari. Haka zalika kuma da kuma gwamnati mai ci a yanzu wato gwamnati ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, duk da irin halin matsin lamban da al'umma ke ciki. Amma dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito yana yabon Bola Ahmed Tinubu. Kuma kazalika kun dai ji irin wasu kalamai wanda ya ƙara bayyanawa a cikin hirar tasa da aka tattauna da shi. Kuma zalika dai kun dai ji yadda wasu da dama dai suka fara bayyana irin nasu akan cewa tabbas dama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai da alƙibla, mutum ne dai wanda yake amfani da iya lokacin mutane. Domin a lokacin mulkin Buhari da irin halin da ake ciki, me yasa tun a wancan lokacin bai fito ya yi maganganu ba, sai da ya bari gwamnatin sun shuɗe zai fito yana wasu maganganu kan kara zube? Shi yasa dai wasu suke ganin cewa kazalika ma idan Tinubu ya sauka, to fa tabbas mawaƙi Rarara zai fito ya ci gaba da cin mutuncin Bola Ahmed Tinubu ne, tunda dama shi ya riga da ya saba duk wasu uwayen gidansa waɗanda suka dafa masa har Allah ya sa aka san shi a duniya, rankatakaf ɗinsu babu wanda bai ci mutuncinsa ba. Shi yasa dai mutane da dama suke ganin cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shi fa bai sani ba, kuma kazalika baya so, kuma kazalika bai damu ya san cewa shi bai sani ba. Makon da ji irin furucin dai akan cewa ya dace da a ce an masa minista ko kuma a ce an ba shi dama ya kawo mutanensa an ba su mukami na minista a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma dai an yi kunnen uwar shegu. Masu sauraro dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, musamman ma dai akan irin kalaman da shahararren mawaƙin siyasan wato Dauda Kahutu Rarara ya bayyana akan 'yan siyasan ƙasar.